Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ni dai sunana Asiya Umar daga nan garin Kaduna, unguwan Dosa.
Kaduna North kenan.
Eh, Kaduna North.
Ok, sunana Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da IGP, daga Mangwaron Agwai, Malalin Gabas, Igabi Local Government, nan garin Kaduna. Mun zo mun gudanar da taro akan haɗin kan Achievers na garin Kaduna, sannan kuma an tsara shirye-shirye na yadda tafiyan mu na zuwa Normal Call za ta kasance. Alhamdulillah, taro ya yi. Batun zuwa Kano tana nan daren dandam, insha Allahu.
Ina ma kowa fatan alkhairi. To, kamar dai yadda kuke gani, mun zo mun halarci taro ne a nan Arewa House akan shirye-shiryen da muke yi akan wannan tafiyar namu na 5TU, akan wata hanya za mu bi mu isa zuwa Kano. To, gaskiya mun samu jagoranci, kuma mun zo an karɓe mu hannu bibbiyu, kuma mun ji daɗi inda duka aka nuna mana duk ɗaya ne. To, muna ma Allah godiya, kuma Allah ya ƙara tabbatar mana da wannan project namu, kuma Allah ya ƙara sa mana albarka a cikin rayuwarmu da duk abin da muke nema. Insha Allah sai mun haɗu a Kano, za su ga 'yan Kaduna.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Amina Muhammad, wanda kowa ya fi sani na da Maman Nana. Ina zaune ne a Kaduna South, a yankin Kakuri kenan, Kakuri Makera. Eh, mun zo mu ƙara haɗa kawunan mu, musamman mu na 'yan Kaduna, akan tafiyan da za mu yi normal call. Taro ya yi kuma kowa mun ga achievers, gaskiya yau mun sada zumunci. Masha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Hassan Ibrahim, wanda aka fi sani da MI Hassan. To, alhamdulillah, yau muna ranar Monday 23 ga watan 12, wanda muka zauna mun yi zama ne akan abin da ya shafi wannan tafiya namu da zamu yi na normal call. Wanda a duka tsare-tsaren da muka yi, mun yi tsari ne akan yanayin yadda al'ummarmu za su tafi wannan taro cikin sauƙi, kuma yadda za su tsinci kansu cikin kwanciyar hankali ko da a ce mun je wurin wannan taro. Sannan gaskiya abubuwan da ya ɗan ƙara ja min hankali, a cikin 'yan kwanaki kawai muka sanar da wannan zaman da zamu yi da yau na leaders. Wannan duka taron jama'a na leader ne kawai, leadodi ne kawai. To, kun ga abu ne wanda ya nuna mana cewa lallai jihar Kaduna akwai abubuwa da yawa, akwai jama'a da yawa wanda suke wannan harka ta 5TU. To, ina ga mun gayyaci dukkanin memba na 5TU, ma'ana za mu yi taro na 5TU na jihar Kaduna. Wannan abu ne gaskiya wanda insha Allah rabi ina tunanin cewa ba kowace jiha za ta yi irin wannan taron da za mu yi bar izinin Allah. Saboda yau na ga jama'a ta ko'ina, musamman ma iyayenmu mata da matasa da ma'aikata, gaskiya a gurin nan, gaskiya wanda ban ma yi tsammani ba. Ban yi tsammanin dan wannan kiran da na yi za mu ga jama'a haka ba, kuma na zo na gani. Don haka ina ma kowa fatan alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wanda suka zo na nesa da na kusa duka ina musu fatan alkhairi. Kuma lalle lalle ai wannan sabgar ta 5TU da alkhairi. 5TU alkhairi ne. Allah Ubangiji ya sada mu da dukkanin alkhairi baki ɗaya. Amin summa amin.
5TU! 5TU! Da Allah mu ƙara tafa mu Oga Mai Hassan. Mu ƙara tafa mu Oga Mai Hassan.